من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah kyauta ƙarshen mu. A gaida malam, a gaida malam, kuma gaida malam. Alhamdulillah, addu'a da nace makaranta tana roƙo, mun sha addu'a a nan wajen, kuma ku kuke yi, Allah kuma ya amsa. Na ce na so in gina makaranta ta mahaifiyata, ko kuma manta? To yau shekara 20 kenan ba ɗaya. Kuma da muka buɗe na ce kuma ku yi addu'a in gina ta mahaifina. Shekara ɗaya a tsakani aka gina. To da na gama kuma na je wadda ta haifi mahaifiyata, ita kuma sai muka tsaga wani guri a jikin ta mahaifiyata, a jikin gidan mahaifiyata, sai muka fitar mata da tata makarantar ta tahfizul Qur'an. To gidan da na zauna kuma inda na taso, sai na ware kuma ta wadda ta haifi mahaifina. To kwanan nan wata 6 da suka wuce kuma sai na tsaga a cikin ta mahaifiyata, sai na fidda wasu azuzuwa, sai ne makarantar matan aure, ita kuma ta zama sadaka mai gudana ga uwar gidana Talatu da Allah ya mata rasuwa. Muka sa makarantar Talatu Margaya Tijjani, Talatu Tijjani Bala Rawi. To kuma yanzu ina son gina ta wata kaina, amma Usaina yata da take kawo abinci nan, ita ta gina min makaranta. Na ce tun daga yanzu abin da kai shi za a yi maka. To ta gina ma'ahadar Tijjani Bala Rawi. Ga makarantar na a Gobirawa akwai matan aure sun fi 1000, suna na ne akan makarantar. To ita ma Allah yadda an je an yi sauka kwanan nan, mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, duk abin da za a yi a makarantar da shi ake yi. To bana mun je sauka, sai ce a'a, yanzu dai ni kakan makaranta ne, shine uban makarantar, ni kaka ne. Tun ɗan zabi sauka kullum nan yake zama a bayana, kuma sai ya yi jawabi. Mun gama kenan, na je gani gashi ga sarkin musulmi ya zo zai tafi taro naɗin sarkin Gaya. Allah ya ji kan Abdulkadir din, kuma Allah ya raya wannan masa albarka. Sai ya ce malam, ai da ka gaya min za a yi saukan makarantar yarka, ai da ni za a yi, ji sarkin musulmi. Ne turan sarki da ai ka zo ka kuma zuwa. Kun ga littattafai da na kaddamar kwanaki can shekarun baya, da mai martaba sarkin Zazzau, da mai martaba sarkin Kano Ado, da mai martaba da mai alfarma sarkin musulmi, duk da su muka yi a nan wajen. Allah ya mana albarka kuma ya sa mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Wannan addu'a da muke ta yi, Allah ya ba mu inda za mu gina wannan makaranta dan albarka annabi Muhammad. Innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anhar fi jannatin na'im da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى، من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Allah ya da ranar Laraba za mu yi bankwana. Wargada ce na Musa kitaba, Allah ya ce hakika mun zakewa da annabi Musa alaihi salamu littafi at-Taura.
Attaura ta yanzu da wasu ke karantawa ba fa ita bace, ba ita bace. Domin da yawa waɗanda ba musulmi ba sun jirkita ta, sun yi abubuwan da ransu yake buƙata. Dukkanin littattafan da Allah ya saukar, Allah Tabaraka wa Ta'ala sai da ya sanar da annabawan zuwan Annabi Muhammad. Kowane annabi zai wuce sai ya gaya wa al'ummarsa, nan gaba wani annabi zai zo bayana mai suna Ahmadu. Idan ya ce ku bar abin da nake kai, wato kun san kowa da irin shari'arsa. Abubuwan da annabawa suke kai, kalmar la ilaha illallah, wannan ba ita suke nufi ba. A'a, yana da shari'a. In ya ce ga tasa ta zo, to ku saki tawa ku kama tasa, shine ƙarshen annabta. Kuma na sha gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine khatamun nabi'ina, shine cikamakin annabawa da manzanni. Annabi Isa alaihi salam nan gaba zai zo, yana sama. Lokacin da Yahudawa suka haɗu don su hallaka shi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗaga shi zuwa sama. Manzo Allah ya gamu da shi a daren Mi'raji. Manzo Allah ya ga Annabi Isa a sama, har yi mar addu'a da alkhairi ya wuce kafin ya dawo su sake haɗuwa. Kuma sun haɗu a Baitul Muqaddas, masallacin Qudus, inda Annabi ya yi wa annabawa da manzanni limanci, duk sun haɗu a wajen. To saboda haka Attaura, ko wani bawan Allah yana karatun Attaura ya ga kamannin Annabi a wasu gurare, sai ya yage gurin. Yana kuma yi, sai kuma ganin kamannin Annabi, sai ce, a'a, wai wannan waye ne? To kullum idan za ka tambayi labarin mutum, tambayi wanda yake ƙaunarsa, kar ka tambayi maƙi. Idan za ka tambayi labarin Salatul Fatihi, tambayi mai yin Salatul Fatihi. In za ka tambayi labarin maulidi, kar ka tambayi mai ƙin maulidin, tambayi mai yin maulidin, shi na da hujjar da zai gaya maka. In za ka tambaya akan yin addu'a idan mamaci ya mutu, domin yanzu an matsa cewa dukkanin wanda ya mutu ba a karanta masa ƙur'ani, ba a sauke masa ƙur'ani, ba a karanta masa ƙur'ani. Wasu sai dai ka tsaya ka ce Allah ya ji kanka, Allah ya ma gafara, Allah ya sada ka da Annabi, Allah ya faranta maka. A'a, sai na ce to ni ina muku magana fahimta ta yanwa da fahimtar malaman da nake tare da su. Da Allah yanzu idan ka karanta qul huwallahu uku, akwai lada ko babu? To sai na ce Allah, wannan ladan na ba wa wani wanda ya mutu abokina, Allah ba zai karɓa ba? Ƙosai na ɗauka zan ci, sai almajiri ce allazi wahidin. Sai na ce oh Allah sarki, Allah ji kan wane, yau ga ranarsa, da yana nan da ya sadaka ƙosai, kai ungo sadaka ƙosai, Allah ke ladan wajen wani, ba zai je ba? Shin yanzu idan na ɗaga waya wannan, na buga, na buga, na buga, na buga, na buga, wani aboki na yana Abuja, alo, an sha ruwa lafiya? Ai ruwa ake ba, a mu muna nan sai cikin zafi, kaza kaza kaza, to a gaida mutan gida. Shin wannan magana ƙarya ce? Shi da yake ban amsa ƙarya ne? Ba shi ba ne? In na kundima masa ashar bai kake tsammani? Amma a waya fa ya aka yi ji, shi ma in ya dawo da ashar din ya aka yi na ji. To balle addu'a, ana roƙon Allah addu'a musamman da Alƙur'ani. Ana roƙon Allah addu'a musamman da Alƙur'ani. Wanda zai ce maka in ka karanta ƙur'ani ladan baya zuwa ga mamaci ko mamata, ba zai nuna maka inda Allah ya ce ba zai karɓa ba. Kamar yadda na gaya maka, na karanta ƙur'ani, Allah ladan ƙur'anin nan da na karanta, Allah na ba mahaifina ladan. Me yasa in kai sallah, kai azumi, kai sadaka, sai ka cuci wani kuma, me yasa alkiyama ta tsaya ake ɗiban ladanka ake biyan bashi? Inda ba a karɓa ba a biya? Ai Wanda ba a karɓa ba, ba za a biya ba. To wannan mutum da ya karanta Attaura sai ya tambayi wani malamin su, sai ce, ni waye Muhammadu ne? Sai ce, ka ice wani makarici ne, kar ka yadda ka gan shi ya ganka. Sai ya ce ka a zuciya, sai ce, to ni kuwa wannan da aka ce shi ne babban makarici, ni sai na gan shi. Sai ya hau raƙumi, ya kwana nan, ya tashi nan, ya kwana nan, sai da ya shigo Madina. Ina zuwa Madina sai ya ce a nuna masa inda Muhammadu yake. Sai ya taho masallaci. Ashe ya zo annabi ya bar duniya da kwana 3. Ina ga sai ya sallama, sai sabai suka ruɗe da hawaye. Bawan Allah, waye kai da ka zo ka bukanta ka ƙara mana ɓacin rai? Sai ya ce, ina Muhammadu? Sai ce, ai ya bar duniya. Sai fashe da kuka, ya ce, ina ma ban karanta Attaura ba, ina ma da na karanta Attaura, ina ma da yanzu na gan shi. Waye zai gaya min yadda annabi yake? Wani ce gani, ce ya sunan ka? Ya ce Ali dan Abi Talib. Ya ce kai ma na ganka. Yaya annabi yake? Ce maza Allah ba dogo ba ne zarara, ba gajere ba ne, mai kyawun fuska, mai goshi kaza, mai hanci kaza, haƙwalansa iri kaza, bakinsa mai iri kaza, kansa ga yadda yake, wuyansa kamar kaza, idan yana magana kaza ne haske kaza kaza. Sai ce Allah, na shaida wannan mutum da na zo ban gan shi ba annabinka ne, bawanka ne. Allah, in ka karɓi addini na, ka karɓi musulunci na, Allah in mutu. Sai faɗi mutu, ba sallar ba azumi, ya tafi aljanna, ana ka binne shi. Saboda haka a littattafai magabata sun yi magana akan Annabi Muhammad. Wannan Attaura da ake karantawa na Bible, New Testament da Old Testament, da wani abin nan Ten Commandment, the Ten Commandment ba ne duk gashi nan dai, duk gaba ɗaya waɗannan sai an dawo ƙur'ani. Shiyar ƙur'ani ya ɗauko Attaura da Linjila da Zabura, Suhufi Ibrahim wa Musa. Shi yasa aka ce tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Ai Qur'ani ya shafe dukkanin wani littafi, kamar yadda Annabi Muhammadu ya share dukkanin tun daga Annabi Adamu har kan Annabi Isa alayhi salam, manzo Allah shine shugabansu. Kamar yadda Alqur'ani ya share dukkanin wani littafi da Allah ya saukar, babu kamar Alqur'ani. Allahu akbar. To shine Allah ke cewa laqad atayna Musa kitaba, hakika mun zai kewa da Annabi Musa alayhi salam littafi, min ba'd ma halakana al-quruna al-ula, bayan mun halakar da waɗanda suka gabata, mutanen Annabi Hudu, Salihu, Shu'aibu, kaza, duk sun halaka. Basaira linnasi, wannan gashi nan garau Alƙur'ani. Yau ga Ƙur'ani da harshen Larabci, sai gashi ya zama da Turanci, da harshen Hindu, da harshen ina ne, duk yaren duniya yau an fassara Alƙur'ani da shi. Wadda ƙadi yassarna alƙur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Kowane yare na duniya, kana shiga Enugu gurin Inyamurai, alhamdulillahi rabbil alamina. Kana shiga China, alhamdulillahi rabbil alamina. Ka wuce Japan, alhamdulillahi rabbil alamina. Ka shiga Indonesia, duk inda ka shiga a duniya wannan larabcin na Qur'ani shine ba canji. Kuma duk girman malami, kuma duk kankanta almajiri, idan ya wuce gaba zai yi mutane sallah, Allahu akbar zai ce, sai ce alhamdulillahi rabbil alamina. Ba zai ce ba godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, a'a, larabcin nan za ka yi. Amma ka tashi yin addu'a, roƙi Allah da kowane irin harshen ka. Amma na ƙur'ani sai ka karanta ƙur'anin, sannan ƙur'anin Allah ya tsare shi, ya kare shi gaba da baya, dama da hagu. Kuna jin Turawa masu mulkin mallaka suna kare ƙasarsu da makaman nukiliya, ɗan an harbo su harba wani ya tarwatse sama, su haɗu a yi rigima a yi wane ne. Allah sai ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna.
Allah ya ce mu ne muka saukar da Qur'ani, mu kuma za mu kiyaye shi. Shi yasa Allah bai ajiye Qur'ani a hannun kowa ba, a'a, yana hannunsa, shi yake kiyaye kayansa. Kuma yana gaya ma ba kai mutum ba, lawan zalna hadhal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashiyatillah. Da dutse dutse a saukar da shi sai ke ce saboda ganin girman zancen Allah. To Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya, kuma kunta min shakku ibqarina a wala ce na musulmin min ba da maharkan qur'an la ku basair wa hudan, shi alqur'ani shiriya, wa hudan, shi alqur'ani shiriya ne. Da ka ɗauki qur'ani ka duba sai ka shiryu. In ka karanta harafi ɗaya lada 10 irin ladan Allah. In ka ce alif lam mim harfa 3 lada 30. Bismillahir rahmanir rahim harfa 19, harfa 19 lada 190 irin ladan Allah. Kai ba dan kar mu zama shagwababbu ba, mai karatun ƙur'ani ba zai tafi wuta ba, sai dai ƙur'anin ya yi maka shedi. Adi'u Allah wa adi'u rasulahu ulul amri minkum innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya. Ka bi Allah ka zama nagari. Amma in da kai kafiri da ya san irin rahamar Allah wadda za ta sauka a filin alkiyama, anya zai ce kai, anya anya ba zan ƙetare ni ma in shiga cikin rigar masu sallah ba. To amma dai ai wani sahabi ya tambaye annabi, ya rasulullahi, to tun na ce ga dan wuta ga dan aljanna, to me zaman man kawai haka, dan wuta ya tafi wuta, na aljanna ya tafi aljanna. Annabi ya ce Allahu akbar, ai Allah ya gama. In dan aljannan ne kai, ko aikin yan wuta kake sai ka bari kayi na yan aljanna. In dan wuta ne kai, ko aikin yan aljanna kake yi sai ka bari kayi na yan wuta ka tafi wutar, saboda Allah ya riga ya gama. Allah ke mana gafara. Wa rahmatan, kuma shi qur'ani rahama ne. Alqur'ani rahama ne, ba a cuta da alqur'ani. Wani nazzil min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatan lil mu'minin. Ko shi alqur'ani rahama ne, domin ba a kisa da qur'ani. Yasin ba ta kashe mutum, ba a karanta mutum yasin ya mutu, sai dai in an bar Allah, amma ba yasin ba. Yasin manzo Allah ya ce kalbin qur'ani, zuciyar qur'ani ce. Da yasin da ruwan zamzam, ma'u zamzama lima shuriba, surati yasin lima ƙuri'a. Ruwan zamzam in ka ɗauka za ka sha, duk niyyar da ka sha da ita, neman lafiya, neman arziki, neman karatu, neman menene, Allah zai baka. Surati yasin abin da ka karanta ka roƙi Allah da shi, Allah zai maka. Abinda ka karanta ka roƙi Allah da shi, Allah zai maka. An gane da kyau? Saboda haka kar a ɗauka wanda yake ganin in ya karanta surati yasin zai cuci ɗan uwansa, to shaiɗan ya iya zuwa ya cutar da wannan ɗin, domin kai mai karanta yasin ɗin ya raba ka da Allah. Ka karanta ka yi imani za ta cutar, kaga ka rabu da Allah. Allah ya ce shifa'un, kai kuma ka ce da'un. Allah ya ce waraka, kai kuma ka ce ciwo. Babu ciwo a cikin Alƙur'ani. Duk abin da za a karanta a cikin Ƙur'ani alkhairi ne, albarka ce duniya da lahira. Amma a ƙur'anin Allah ya ce wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaqin. Akwai mai cewa Allah ka bani, Allah ka bani, amma a lahira bai da rabo.
Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Zaka iya yi, Allah ka bani a nan kuma ka bani a can, kaga an rabu biyu. Wannan iya nan yake buƙata, duk abin da zai yi tsafi, ya agumu, ya sharri, ya jafa'i, ya tafi yayi, an yarje ma, amma ba da lahira, kuma zai mutu ba imani. Sai irin waɗannan sai sun zo mutuwa, Allah yake nuna musu wulaƙanci, kuma ya nuna ma masu jinyarsu. Wanda yake jinyarka in ya ga yadda ka mutu ba zai iya zuwa cikin jama'a ya faɗa ba, saboda mugun aikinka ne ya dawo maka da shi za ka cika. Wanda kuma yake karanta Alƙur'ani, ina neman shiriya da Alƙur'ani, shi ma sai ya zo mutuwa, shi ma kyawawan ayyukansa su zo mar. Da wani na wajen inda zai mutu ya ga yadda yake kalmar shahada da karatun Ƙur'ani, alhamdulillah. To shi Ƙur'ani rahama ne, la'allahum yatazakkarun, ko mutane sa shiriyu. Wannan aya Allah ne ke gaya wa Annabi Muhammadu. Wannan ana dambarwa tsakanin Fir'auna da Annabi Musa alaihi salamu, amma ma'aiki baya wajen. To gashi nan za a ƙara gaya masa mai ya ce.
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
Saboda gata da girma irin na Annabi Muhammadu, shi ake gaya ma labarin Annabi Musa. Ai shi ba mu labarin, ba wannan ya zo ya gaya mana ba, a'a, shi kuma ya isa a gurin Allah a gaya masa labarin da ba wanda ya sani. Kuma wannan abin sha'awa, manzo Allah balarabe, mutanen Makka Larabawa, amma abin mamaki, in ba dan sharrin shedan ba, ta ina Annabi ya san labarin Annabi Yusuf? Ta ina ya san labarin Annabi Ismail? Ta ina ya san labarin Annabi Isa da Annabi Musa? Ta ina ya san labarin Annabi Salihu, Annabi Hudu? A ina ya san wannan? Da suna da hankali da sun sallama manzon Allah. To sai Allah ya ce da Annabi, wa ma kunta bi janibil garbi. Muhammadu, lokacin da Annabi Musa ya taho baka wannan gurin wajen dutsen nan inda na ce ni ne Allah. Allah ya ce Muhammadu baka wajen. Iz qadayna ila Musa al-amr, yayin da na aiko wajen Annabi Musa na ce ya tafi wajen Fir'auna ya mar wa'azi. Wa ma kunta min shahidin, Allah ya ce baka wajen. Wannan Allah yana nuna wa mutane ƙarin girman Annabi Muhammad. Na'am.
ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين.
Allah yana ƙara gaya wa Annabi ya ce wa ma walakin na an sha'ana ko?
Na'am.
Sai dai Allah ya ce na yi wasu mutane bayan waɗansu sun wuce. Kamar nan yanzu misali, wani ya zo ya wuce, wani ya zo ya wuce, wani ya zo ya wuce a unguwarku. Yanzu daga nan 'yan Bahir zuwa Wafa, duk gidan da ka tsaya ba mai gidan, sai 'ya'yan gidan ko jikokin gidan. Haka a unguwarku gida ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar zuwa 10, duk ba masu gidan, sun tafi rahamar Allah, Allah ya ji kansu. Sai kai da kake ɗan gidan ko jikan gidan, ko kai da ka sayi gidan, 'yan gidan suka tashi daga unguwar suka bar wajen. To haka rayuwa take, yau in wannan ya zo sai gobe wannan ya zo. Walakin na an sha na ƙurunan fatadawalu alaihimul umur. Allah ya ce mun halicci mun yi wasu mutane kuma sai ya zamana tsawon rayuwa ta yi tsawo a gare su, shekaru ko watanni bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam Kuma kunta sawiyan fi ahli Madina. Allah ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, lokacin da na yi ko Annabi Musa baka garin Madina inda ya je ya yi kiwon shekara 10, baka nan. Walakin na kunna mursilina. Allah ce ni ne nake aiko maka. Gaibi ne, mutan makan ma ba sani ba, tunda ta ba sa rubutu ma ba sa karatu. Shi kuma ya zo yake gaya musu abin da aka yi shekaru dubunnai, halittar Annabi Adamu da Hawa, yake ba su labarin ma a gawa ta farko a duniya, yake ba su labarin rabuwar Annabi Adamu da Hawa'u daga gidan aljanna. Ina yi san wannan labari? Na'am.
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك، ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم، لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Zakkarun. Yana ƙara gaya wa annabi dai, ina nuna ƙarin girman manzon Allah. Allah yana sanar da shi abubuwa wanda ya wuce hankalin masu hankali, ba ya wuce tatsuniya, ya wuce bokanci, ya wuce waƙa, ya wuce ƙirƙirar labaran da ba zo ba. A'a, duka wannan an yi, eh, an yi. Amma akwai da yawa nasara da suka yi imani da Annabi Muhammadu, sun zo sun sallama, sun gaya mar mun ga labarinka a littattafan Attaura da Linjila, mun ga abu kaza, mun ga abu kaza, mun ga abu kaza. Kuma kunta bi janibin ɗori. Allah ce Muhammadu ba ka gefen dutsen nan na Ɗori Sina da yake Masar. Izina daina, yayin da muka kira Annabi Musa alaihi salatu wassalam, walakin rahmatan min rabbika. Wannan labari da nake baka rahama ce daga ni Ubangijinka, litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika, don ka gargaɗi mutane, ka gaya musu labarai wanda kafin ka zo an yi annabawa, kuma kai ne annabin ƙarshe. Walakin Rasulallahi wa khataman nabi'ina. Kuma na baka labarin annabawan don ka tsoratar da mutanenka su shiga taitayinsu. In sun ba da, in ba su ba da gaskiya ba, abin da nema waɗancan haka zan yi ma waɗannan. La'allahum yatadhakkaruna, ko sa gargaɗu su yi imani da ayoyin da na aiko maka, su ba da gaskiya da kai. Na'am.
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala baya halakar da mutane sai ya aiko da annabi. A Allah baya yi. Akwai mutane da ake ce musu ahlul fatara, su wani annabi bai je musu ba. Ba mu sani ba, an ce a nan ƙasashen Adamawa ne ko Taraba, an ce har yanzu akwai mutane da suke yawo ko tsirara ne suna kan duwatsu. Ban sani ba yanzu kuma koyo da gobe da yake siyasa, dan siyasa da shiga gurare. To yanzu kaga waɗannan wani bai je ya musu wa'azi ba, balle ce musu ga matsayin manzan Allah, ga Alƙur'ani, ga kaza ga kaza. Yaya zaki da waɗannan mutanen? Su ba san annabi ba, ba su gama ƙur'anin ba, yawon suke akan duwatsu tsirara, su ci kasuwa a junansu, su yi kiwon dabbobinsu, ba wani mai wa'azi da ya je musu. To kaga wannan sai ka baro Allah lamarinsu, in ya so ya musu azaba, in ya so ya musu rahama. Wasu malamai sukan ƙara wa juna sani, sukan ce wasu daga cikin irin waɗannan Ba aiko musu da kowa ba, alƙiyama in ta tsaya za a ce su tafi wuta, duk su tafi wuta. Wanda suka je suka fada ba za ta ƙona su ba, ko da a duniya za su ba Allah, sai a fito da su. Wanda suka ƙi shiga, ko a nan duniya za su ƙi, za a ce su tafi wutar. To Allah baya azabtar da mutane sai ya aiko da jakada. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa walaula an tusibuhum musibatu, ba dan kada wani abu ya same su ba, bima qaddamat aydihim, da abin da hannunsu ya gabatar na daga sabo, fa yaqulu, su ce rabbana, ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, Allah me yasa baka aiko mana da jakada ba, fa nattabi'a ayatika, mu bi ayoyinka na Qur'ani, wa nakuna minal mu'minina, mu zama daga cikin masu sallamawa mu yi imani da kai. Allah ya ce da ban aiko annabi ba haka za su faɗa. To yanzu kuma na aiko, to da annabin ya zo me suka yi?
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون.
Falan ma ja'ahum alhaqu, yayin da gaskiya ta zakke musu, shine Annabi Muhammad. Alqur'ani gaskiya, Annabi Muhammad gaskiya. Yayin da gaskiya ta zakke musu, shine zuwan farin jakada, min indina, Allah ya ce daga gare mu, kalu, sai kuma suka ce a laula utiya misala ma utiya Musa. In annabi ne kai, me yasa Allah bai baka irin abin da ya ba Musa ba? Ai Musa ya zo da sanda, ya zo da farin hannu, take kuma ina naka? Sai Allah ya ce a ta wannan shakiyanci ne. Awalam ya kafaru bima utiya Musa, da aka ba Annabi Musa ma a taura, aka ba shi farin hannu, aka ba shi sanda, ba sun kafircewa Annabi Musa ba? Kalu, suka ce sihirani tazahara, suka nuna cewa masu sihiri ne guda biyu, ga Musa ga ɗan uwansa Annabi Haruna. Wa inna bi kullum ko bi kullin kafirun, suka ce mu kai yanzu ma da Qur'anin da Attaura ma duk mun ki. Kaji shakiyanci, wai ma gaba ɗaya ma sun ki, ba ma su ba ma su yarda da su ba. Allah kiyaye mu.
Amin.
To shine Allah Tabaraka wa ta'ala dai yake jan hankalin duk wani wanda yake ganin Qur'ani ba daidai yake tafiya ba, a'a, dawo. Duk inda zaka, duk inda zaka ba ka da wannan littafin da ya wuce wannan littafin na Allah. Duk inda zaka ba ka da irin abin da ya kai zancen Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma duk wani wanda zai ɗora ka akan wani gwadabe bai kai abin da Sayyidina Abubakar ya samu daga manzan Allah ba, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Aliyu. Duk abin da za a ɗora ki a kai bai kai abin da a Saida Khadija matar manzan Allah Annabi ya ɗora ta a kai ba. Ita ce Allah ya aiko Jibrilu alaihi salam ya ce yana gaida Khadija. Da fa jiya Khadija matar wani ce, shekaran jiya mata kuma aure matar wani ce, ta yi zuri'a da wasu bayin Allah. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, ta zama garkuwa, ta zama mai shawara, ta zama mai ƙauna, ta ba shi yasa Annabi lokacin da ya auri Aisha aka ce Allah ya baddala maka wadda ta fi Hadija. Annabi ya ce wallahi bai ban wadda ta fi Hadija ba, sai da ya rantse. Ta ban lokacin da aka hana ni, ta gasgata ni lokacin da aka ce ƙarya nake yi, ta zo kusa da ni lokacin da aka guje ni.
Ta faranta min lokacin da ake gaya min bakar magana, ta yi min kaza, ta yi min kaza, ga zuri'a da Allah ya bani. In ke mace ce, ki lura da Hadija, kalli a sai da Aisha, kalli nacin da take wajen Annabi, sanin hadisai da abin da Annabi yake so. Kalli Hafsa ya sai na Umar, marubuciya ce, ta iya rubutu ba na wasa ba. Ita ce fa Annabi ya saki saboda larura tsakanin miji da mata. Jibrilu alaihi salam ya zo ya ce Allah yana biko, ya ce ka mai da mata kalli annaha sawwamatun qawwamatu. Yau fa waɗannan ake zagi, a zagi Hafsatu radiyallahu anha, a zagi Aisha radiyallahu anha, a zagi babansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai mai zagin, dan Allah a zaunar da ke dan girman Allah, ka yadda wannan mutum baban asai da Aisha, ka yadda mahaifin asai da Hafsa, ka yadda sirikan manzon Allah ne? Za ka ce eh. Ka yadda Annabi ya auri 'ya'yansu, ya auri Aisha radiyallahu anha, ya auri Hafsa radiyallahu anha? Eh. To da kai da Annabi da Abubakar, wane ne fi girma a gurin Allah? Kai daga wani ƙauye ma kake ne tukunna dan ubanka? Daga wani ƙauye kake har ka shigo birni? Ai dan ubanka ba zagi ba ne, Bahaushe ne mai da shi zagi. Yanzu in nace wanda ka ji tsoron Allah, ba ka tsoronsa ne? Ya ayyuhan nabi ittaqillaha, ya kai wannan annabi, ji Allah, ka ji tsoron Allah. Ko ba Qur'ani ba ne? Baya tsoron Allah ne? To kai nace ka ji tsoron Allah, na zage ka ne? Bahaushe ne mai da wannan zagi. Ai magiya ne maka dan wanda ya haife ka. Me Abubakar ya maka, me Usman ya maka, me Umar ya ma, kuma me ribarka na sai Sayyidina Aliyu? Me ribarka? Me yasa ka raba su? Annabi ya haɗa su, kai ka raba. Me ribarka? Ya ce ku yi koyi da ni da khulafa'ur rashiduna. Annabi ya bi Abubakar sallah radiyallahu anhu. Annabi ya tsuguna wa Allah ya sujada, ya daga hannu ya ce Allah ka arzuta musulunci da ɗayan Umaru, ko ɗan Hisham ko ɗan Haɗabi. Sai ga Sayyidina Abubakar ya zo ya karɓi addini. Annabi ya faɗi ya ce Allahu akbar, Allah na gode maka, addini ya cika da zuwan Umaru. To kai kuma me ya cika kuma da ka zo kake zagin su? Tsinewa ta ba tsini mulmulatin jaraba ta kaddar lahu maluqu da ta ba tsini, kai kuma za ka kare? Annabi ya faɗi wa Allah sujada. Sai na Umar ya taho ya buga ƙofa, wani ya leƙo ce ya Rasulullahi, Umar ne, Allah kiyaye mu hadarinsa. In ya zo wuce ta ƙofa gidanka ka san Umar ya wuce. Annabi ya ce buɗe masa ƙofa, in ya zo da alheri mu karɓe shi, in ya zo da wannan mu san yadda za mu yi da shi. Ya zo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Manzo Allah sai faɗi wa Allah sujada, ya ce addini ya cika. To kai ka zage shi, me yi maka? Sayyidina Abubakar din radiyallahu ta'ala anhu a dattawa shi ya fara sallama wa Annabi. Da Annabi zai yi ƙaura daga Makka zuwa Madina tare suka tafi. Kai kana ina? Kana wani gari? Da Abubakar ya tafi, Abubakar yana gaba, ya yi gaba ya dawo baya, ya dama ya koma hagun. Annabi ya ce Abubakar, wace irin tafiya kake wannan? Ya ce ya Rasulullahi, ko na abin cuta zai bullo ya fara cuta ta kan ya cuce ka, na ba da raina gare ka.
Kogo da suka shiga, ya gyara gurin, ya gyara gurin, ya ga ramuka, idan ka cire yana yage tufansa, yana tattoshe ramuka kar saboda manzo Allah ya ɗan yi bacci haka kansa saboda tafiya. Sai ga wani ramin, sai ya sa kafarsa sai danne, ashe ramin da maciji a ciki. Ya ji ɗabin mutum, sai ya dinga saransa, ina sa madafi, ina sa madafi, ya ƙi ya ɗaga saboda kada ya cuci annabi. Shi ya yadda ya cuce shi. Wannan ɓuya fa suke yi, ɓuya suke yi. Hanyar Madina kwana 8 ake yi. Manzo Allah ya buɗe ya ce, Bakar, ina ɗan gefen tufan naka? Sai ana tattoshe nan saboda me yasa bai ka haka baka? Sai ce, ya Rasulullah, ai wani abu ne yake. Yace daga, buɗe. Ya daga, idan ya saba dafi a duniya. Sai annabi lakato bakin yawon bakin sa mai albarka, sai shafa masa, kai ka ce tafin kafa jinjiri ne. Ya fito, suka kama hanya Madina. Kai kana ina? Me yi maka? Ko Abubakar ɗin anguwa kuma me yi maka? Ya ci albarka a sunan Abubakar ɗin mamana, kuma ya ci albarka Umar ɗin mana. Amma haka kawai ba gaira ba dalili, kuma a zo a tara yara ƙanana, har ma wani aisa ce a takabir, sai ka ji wurin yaro Allahu akbar. Mahaukata kawai, wannan hauka ne. To wallahi mai hattara wannan bawa na Allah, irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna wa Annabi Muhammadu ƙauna, ya ce nun wal qalami ma me eh ma anta me, ya ce wan najmi ma dalla sahibukum wa ma yandiqu anil in huwa, ya ce muku laqad ja'akum rasulun azizun alaihi ma anittum harisun bil mu'minina. Haba jama'a, alam nashraha wa wada'ana alladhi anqadha wa rafa'ana. Haba, haba, ku yi haƙuri. Wannan bawa na Allah, ku riƙe shi da kyau. Wa ma atakumur rasulu wa ma nahakum me, duk abin da Annabi Muhammad ya zo muku da shi, Allah ya ce ku karɓa, ni ne. Annabi yaƙi ake yi, yaƙi yayi yaƙi, an ritsa musulmai, kafirai suna ihu suna kiran Lata da Uzza. Annabi ya ga abin ya kai inta, ya ɗebi ƙasa, ya ɗebi ƙasa ya watsa nukiliya. Allah ya ce, Muhammadu, ba kai ka zuba ƙasar ba, ni na zuba. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah me jifan da kai, Allah ce Muhammad, ba kai kai ba, ni ne na yi. Allah iya da cewa hannun annabi da ya jifa, a'a, Allah ce hannuna ne saboda girma. Haba jama'a, me haƙuri da Allah, ku dinga zuwa gurin malaman zaure. Waɗannan 'yan kwalisa ɗin, 'yan sababbin masallatai, eh, sun iya larabci, gaskiya ne, sun iya larabci. Shaidan ma ya iya larabci. Eh, ƙwarai kuwa, Iblis ma ya iya larabci. Kar larabcinsu ya burge ka. Suna iya ɗaukar hadisi ɗaya biyu na gaske su kawo muku bakwai jabu don a batar da kai. Kuma duk wanda ya raba ka da malaman zauren nan, ya raba ka da addini. Su ne malamai na asali, su ne malamai na asali. Shi yasa muna alfahari da wannan birni namu Kano, muna alfahari da malamanmu na Kano, muna alfahari da malamanmu Kadirawa, Tijjanawa, muna alfahari da su, da waɗanda ma ba sa ɗariƙar muna alfahari da su. Muna alfahari da jami'o'inmu na Kano. Allah kaɗai ya san wanda ya zo ya ci riba a Jami'a Bayero. Allah kaɗai ya san wanda ya shiga SAS da makarantar Shahuci da malaman da suka karantar. Allah ji kamar Abubakar Mahmud Gumi yake cewa Malam Nasiru Kabara ya ce malamin sa ne. Duk wanda ya koya maka ko aya ɗaya ne ko biyu, ka faɗa ka nuna cewa malaminka ne, babanka ne. Amma yanzu gashi nan wani yana zuwa ɗaukar karatu. Mun akwai makarantu da yawa muna kallo, Wani sai ce malam ka zo a gani, wani suna zuwa waje na ɗauka karatu amma ba sa bi na sallah, wai dan bid'a ne yana jan carbi. Wannan fa carbin an yi sallah liman ya jawo carbi sai ce wani ai dan bid'a ne, carbi wai dan bid'a ne. Allah ya mana sutura. Me kace?
قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منه ما أتبعه إن كنتم صادقين.
Sadiqin. Qul, Allah ya ce musu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fatu bi kitabin, ku zo da littafi, min indillahi, daga Allah, huwa ahada minhuma, wanda yafi wannan Qur'anin da nake karanta muku, in kuntum sadiqina, in masu gaskiya ne ku zo da shi. Sun zo da shi din kuwa?
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Zalimin. Fa in lam yastajibu laka, in ba su amsa maka ba waɗannan shakiyan na Makka, fa'alam, Allah ce kai sani, annama yattabi'una ahwa'ahum, har shakiyan yanzu in dai ba su ɗau Alƙur'ani sun yi amfani da shi ba, to kasancewa suna bin son zuciyarsu ne, bigere hudan min Allah, babu shiriya daga Allah. Inna Allah la yahdil qawmaz zalimina. To fa duk inda ka kai da wa'azi, ko ka sassauta, ko kai zafi, ko kai dubara, in Allah ya batar da mutum ba za ka shirye shi ba. An gane? Yanzu wani na can a coci ya kunna kendir, yana tafi, yana tsalle, ina sha Yesu ya cece shi, haka ya imanin sa ya tafi. Wani zina na a masallaci ina ruku'u, ina sujada, ina kiran sunan Allah, yana kama kafa da Annabi Muhammad, haka imanin sa ya bashi. Wancan ba za ka hana shi ba, wannan ma ba za ka hana shi ba. Tanda ce an za a buɗe a lahira a ga wanda zai ci. Allah ya mana gafara. Na'am.
ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون.
Zakkarun. To wannan kuma ana nunawa duniya ga baki ɗaya ta yadda wannan an ce ku zo da hujja in kuna da, in ku zo in kuna da hujja. To wannan ku ai ba su da hujja. Wala gadi wasanna lahumul qawl, Allah ya ce haƙiƙa mun bibiye Qurayshawa da Alqur'ani. Wannan aya ta zo, wannan aya ta zo, wannan ta rahama, wannan ta gargaɗi, wannan labarai, wannan nasiha, wannan jan hankali, la'allahum me yatazakkaruna, ko sa gargadu su ba da gaskiya da Allah. Duk abin da za a yi musu an yi, amma sai gashi iza ja a nasarullahi, ba abin da ba su yi ba. Gindin Ka'aba suke zuwa gefe su zauna, suka baza mutane a bayan gari. Da ka taho kan raƙumi ko alfadari ko dokinka, kana tahowa kana ka doso maka, akwai mutane kudu da arewa, gaba da yamma. Bayan ina lafiya, inda daga ina ake ci, ana fito daga gari kaza, na ji labarin bayyanar Muhammadu annabin ƙarshen zamani. Ci ayya, ai shi muke jira bai zo ba, ai shi muke jira. Daga ina aka fito? Ci na daga gari kaza. To ai sai ka koma ka gaya mana inda kake, in ya zo za mu aika maka. Sai ce to tunda na zo kusa bari je in yi dawafi. To gurin dawafin ma ba za a bari ke gaisa da wani ba, akwai shakiyan suna na a gurin. Wani ya an shigo gari, ashe an ji labari ne? Ce eh, mun ji labarin Muhammadu ya bayyana. Ce ai bai zo ba, mu ma nan da shi muke jira. Sai a koma gida ga guziri, ka koma bayan ku annabi na nan. Yau ga yadda Alkur'ani ya zama kuma abin sha'awa, abin sha'awa. Annabi Nuhu alaihi salam shekara 950 yana kira, Mutane 40 ne suka ba da gaskiya da Allah. Shekara 900, ba kwana 9 ba, ba wata 9 ba, ɗari ɗari ɗari, shekara 1000. Labisa fihim alf sanatin illa 50 aman. Aka yi ruwan dufanu. Wannan ƙur'anin da annabi ya zo da shi shekara 23, ya shekara 10 a Maka, ya 13 a Madina. Ya tafi ya bar shi fa ba intanet, ba kwamfuta, ba alƙalami irin na yanzu. A jikin fata, a jikin wasu abubuwa kiraga ake rubuta ƙur'ani. Yau ga yadda yake. Yarinya mai tallan goro in ka ja mata za ta yi gaba. Yaro ƙarami bai balaga ba, in ka ja mar zai yi gaba. Bari ka ji. Kai yan yara kana kai ina suke ne? Kai an makaranta zan kuna ga murya. Wa amma man hafa maqama rabbihi, kuna ga murya, daga murya, daga murya ka. Wa amma man hafa maqama rabbihi fa innal jannata. Ga yaro ƙarami, ga shi dai bai san abin da zan tambaye shi ba. Ga ƙur'anin, wala qad yassarna al-qur'ana lidhikri fa hal min muddakir. To shi muka saki hisa duk muka ba da wannan bala'i. Da za mu yi aiki da ƙur'anin, ina tausayin shugabanni masu rantsewa da ƙur'ani. Allah sarki, abin tausayi. Ka ɗau alƙur'ani ka rataya a hannunka, aka faɗaka ko a baka ka riƙe a hannu, ce ka rantse da girman Allah za ka yi adalci, kuma ƙarya kake, ba kai ka ci ba, ɗora ka ake, ƙarya kake, amma ka rantse da ƙur'ani, ka rantse da alƙur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron ran da za ka sadu da Allah, kuma ka ce zan yi adalci, ba zan nuna bambanci ba, ba zan yi kaza ba. Shikenan aka ce Allahu akbar, shikenan. To Allahu akbar na ba ta gaske bace. Allahu akbar, can ma wani Allahu akbar, ya san wasa kake, ba rantsuwa kai ba. Sai kuma a barka da Allah. To wannan Qur'ani da Allah ya aiko wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna wasa da shi da yawa, sai dai Allah mun tuba kawai. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana dan albarka Annabi Muhammad. Allah ka sa mu cikin waɗanda kake wa gafara irin wannan darare dan albarkar Annabi Muhammad. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana saboda albarkacin Alqur'ani. Na'am.
الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به
yu'minun. Na fasara maka wannan.
وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين.
Wa idza yutla alaihim alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minuna. Akwai wanda muka ba su littafi kafin zuwan Alqur'ani, su sun yi imani da Annabi Muhammadu saboda sun karanta Attaura, sun ga kamannin Annabi Muhammadu, irin su Abdullahi dan Abdullahi bin Salam. Wai za yutla alaihim, idan ana karanta musu Alƙur'ani, kalu suka ce amanna bi, mun yi imani da littafin nan na Allah, innahu alhaqqu min rabbina, gaskiya ne daga Ubangijinmu, inna kunna min qablihi muslimin, mu dama kafin zuwan Alƙur'ani mun riga mun sallama wa Allah, mun yadda akwai annabi da zai zo ƙarshen zamani. Abin sha'awa, lokacin da Asaida Khadija radiyallahu ta'ala anha Take tare da manzo Allah, tunda ta aure shi lokacin ba a bashi annabtar ba, an bashi amma mai jiran gado, lokacin bai yi ba. Da lokacin ya yi, ai ita take bashi guzuri ya je kogon Hira ya zo na yi ibada. Ran da mala'ika Jibril ya zo mar ya rungume shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jijjiga, ita ho gida yana cewa zammiluni zammiluni, lulluɓe lulluɓe, a can kuma ya yi wa da su ya yi wa muzammilu. A sai da Khadija ta ce, haba Muhammadu, me ya same ka? Allah ba zai wulaƙanta ka ba, kana taimakon mutane, ba ka ƙarya, kana gaida marar lafiya, kana kaza kana kaza, Muhammad menene? Sai kana ganin sa? Ya ce ina ganin sa, ya biyo ni. An ce sai ta cire ko kanta ne ko abin nan, ta ce yaya? Sai ya ce ya koma. Shi ta kwantar da hankalinka, ba aljani ba ne, wata baiwa ce Allah zai maka, zo mu je gurin dan uwana. Akwai Warka dan Nofar, malami ne irin malaman nan da sun yi karatu. Ta zo da annabi wajen. In Allah ya arzuta ka da mace mai hikima, ka yi sa'a, ka yi dace. Ta zo da shi gurin malamin, ɗan uwanta ne. Ta ce mai gidana ne ya gaya min wani abu haka, ya ɗan firgita, shi da na zo da shi wajenka. Sai ce me ya faru? Ya ce kaji kaji. Ya ce a Allah sarki, ina ma ina da rai lokacin da za a kore ka daga garin nan da na taimake ka. Ai wannan wanda ya zo maka, ai shi ne yake zuwa gurin annabawa. Kuma sai ce yanzu za a kore daga nan garin maka, garinmu. Wannan ya ce masa kware kuwa, kamar ma an kore ka, sai ka gudu ka bar garin da kanka, saboda za a dame ka, a tsangwame ka, sai ka fita ka bar garin. Da ina da hali da na taimake ka. To daga nan malamai na duniya suna cewa shi wannan mutum, wannan lafazi da ya yi, ana ganin ya ma musulunta. To in dai a tarihi za ku dinga cewa wannan ya musulunta, amma ku ce mahaifin annabi da mahaifansa ba musulmi ba ne, a ku canza karatu, ku canza karatu, eh, ku canza karatu. Mahaifin annabi Sayyidina Abdullahi, bawan Allah. Duk inda ka ji suna a duniya, Aminatu mahaifiyar annabi ce, sunanta ne, ba wata Amina kafin ta. Kuma a Makkan Abdulgunki, Abduluzza, Abdullata, Abdulmanata, Abdulwane ne duka, amma Abdullahi bawan Allah, ba bawan gunki ba, sai mahaifin manzo Allah. Ulaika me?
أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون.
Wanda suka yi imani da Attaura da Linjila, Alƙur'ani ya zo kuma suka yi imani da shi, ulaika yutuna ajrahum marratayn, za su samu lada riɓi biyu. Da can sun sami sun haɗu da wannan Annabi Musa, Annabi Isa, sun yi imani, yanzu kuma ga Annabi Muhammad ya zo. Bima sabaru, haƙuri da suka yi. Wa yadra'u da bil hasanati sayyi'a, in sun yi mugun abu kuma suna ijewa da kyakkyawan aiki. Da sun yi abu yanzu sun bata, in an jima sai su yi mai kyau. Idfa billati hiya ahsan. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, abin da muka arzuta su kuma suna cirewa don girman Allah. To waɗannan mutane in sun ji abin da bai dace ba ana gaya wa bayin Allah bakar magana, ba sa zama a wajen. Mai ya ce?
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Wai za su bi lagaw a'radu anhu, in sun ji zage-zage, ana zagi ko ana cutar da bayin Allah, ko suka ji ana taɓa mutuncin Alƙur'ani, ƙalu, sai su kau da kai, ba za a yi da su ba. Ai kaga yanzu akwai 'yan yara da suka je ƙasashen waje suka yi karatu, suka samu doktor da yawa, suna tare da masu mulki, har wasa suke da ayoyin Alƙur'ani, suna wasa kan kai daɗe, ai yanzu kai ɗin nan, ai kamar yadda Allah ya ce kaza da kaza, ai irin ku ne. Kuma shi ma wannan da yake rigima da kai, ai a Ƙur'ani ma an ce kaza da kaza, da irin su ake. Shi kuma yana jin daɗi. Ka sai da lahira ka dan duniya. Fa ba'u dini bid duniya fa ma rabi har tijaratuhum. Ka sai da addinin ka da duniya saboda wani mutum ɗan shekara 4 ko shekara 8, ka san ƙarya kake ma. To suna nan gindin masu mulki saboda sun iya karatu, sun iya larabci, sun iya komai. Yana ganin shi mai mulkin yana ganin ya samu kaza daga tubu-tubu zai ke buƙata shi ranka da kaga duk wannan addu'o'in da ake karabu da su. Wani ya zo gurin Annabi, ya ce da Annabi, ya Rasulullahi, in ne sallah guda biyar ba nafila, ne azumin Ramadanu ba azumin taɗawi, na yi kaza da kaza, ya Rasulullah, zan shiga aljanna? Annabi ce za ka shiga. Suna nuna maka ka zauna ka yi addu'a, ka zauna ka yi lazimi, duk shirme ne. Tsaya akan wannan kawai, sallah biyar, azumin Ramadanu, inda kwali ka yi zakka, an babu ka yi sadaka, ka yi tafiya ka kawai. In ka zo bacci kwanta abinka, za ka aljanna. Amma ka tsaya ka yi, manzo Allah haka yake shi. Ya ayyuhal muzammil, me gaba? Ya ayyuhal mudaththir, wa rabbuka wa thiyabaka. Annabin bacci yayi? Kai ka zo kana koya ma cewa yi bacci, to ka hana shi bacci man, za su yi mitin ɗin dare sai gari ya waye, wani lokacin suke suna mitin, hana shi ma. To duk wannan mun zama ragwage. Kuma duk inda ka ga wata rigima tsakanin musulmi da musulmi, akwai munafikin musulmi a tsakani. Sharrin munafikin musulmi ba ƙarami ba ne, da hasada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ina zaune a masallaci mai albarka, sai ce yanzu nan wani dan aljanna zai shigo. Sai sahabbai suka zura ido a bakin ƙofar masallaci, sai ga wani mutum ya shigo, ya makale takalmi a nan haka, ina share ruwan alwala, sai ya zo ya zauna, ya nafila, sai ya zauna, ba wanda ya bar magana. Washe gari sai Annabi ya ce yanzu nan wani dan aljanna zai shigo. Sai wannan mutum ya kuma shigowa da takalmin dai a makale, ina share ruwa a nan. A'a, washe gari Annabi ya ce yanzu wannan aljanna zai shigo, wannan mutum ya sake shigowa. A'a, ba sa shakkar su ma yan aljannan ne, don akwai yan aljanna a gurin. Daga cikin sahabban Annabi sai wani ya ce ni ko sai na bi mutumin nan gidansa na ga me yake yi. Da daddare bayan an yi sallar isha'i, zai masa sallama, dama da sallama ya ce bawan Allah, wani ɗan abu ne tsakanina da gida, shine na zo nake so in zama baƙonka kwana 3 don in sun huce ko mun daidaita in koma. Sha to bismillah. Ka san suna buƙatar baƙo, ka abinci ba shi. Dare ya yi, ya ambaci Allah, ya haushi madarsa kawai, sai an jima ya yi baccinsa. Washe gari haka shi wannan sabi ce kaɗan ya rage in raina ibadar da yake yi. Kwanan uku sai ce bawan Allah, ni ba bako ba ne, ba kuma rigima muka yi a gida ba. Annabi ne yake cewa wani ɗan aljanna zai shigo, ka shigo. Ya kuma faɗa, ka shigo. Isa ke faɗa, Ka shigo, shin me kake yi ne? Sai ya ce a abin da kake yi muke a masallaci shi nake na zo gida. Sai ya ce a ba wani abin ce babu. Ce to sai an ji mai ce na gode. Har ya tafi sai ce a mazo. Ya ce ina da wani hali guda biyu. Tun da nake ban taɓa baƙin ciki Allah ya ba wani abu, wani abu in ji baƙin ciki a raina ba. Ban taɓa yin abin da za a zagi uwata da ubana ba. Sai ce a ashe da wannan kafi mu. Sai ya ce na gode. Bai taɓa baƙin ciki da abin da aka yi wani Allah ya wani ba. Ya ji ya kwana da abin a ransa. Bai taɓa ba. Ya muke yanzu? A wannan sai ka je kai ka zama alƙali yanzu. Kai zama alƙali. Haka kake? Yaya kana ja wa mahaifanka zagi ko yabo? To sai ka riƙe wannan ma. Da ya ce gaba? Yaya? Ya ƙare. To mu je a rasa wannan.
قالوا لنا أعمالنا.
Na?
وقالوا لنا أعمالنا.
Wa qalu suka ce lana a'maluna lakum a'malukum. Ayyukan mu na gare mu, kuma naku na gare ku. Salamun alaina ko? Wa qalu lana a'maluna, hanyar mu tana gare mu, kuma ta ku na gare ku. Kaga shikenan, ka je ka yi izalarka, in tafi in yi ɗariƙa ta. In an buɗe tanda a lahira ma ga wanda zai tsira. Kowane cin ma lana a'maluna lakum a'malukum. Ba zagi. Salamun alaikum, aminci gare ku. La nabtagil jahilina, ba za mu nemi abokantaka da jahilai ba. Jiya na gaya muku a nan, an yi kiran sallah izala, an kiran sallah ɗariƙa, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ɗariƙa izala. To me da rigima? Ina maimaita muku kullum. To alhamdulillah, kuma na ji daɗi da wani shugaba da yake duk karatun da muke nan yanzu duniya ana gani yanzu. Wasu daga Madina sun ga suna ganin karatun kafin tahajjudi. Ci malam ga nan muna zaune muna makanmu nasiha a junanmu. Sai na ji daɗi a raina. Eh, muna zaune muna gashi muna bin sallah. In mun tashi za mu je Makka ko Jidda, duk masallacin da muka samu ba ma tambaya ɗan ɗariƙa ne ko ɗan izala, sai mu bi su sallah. To mun koma gida kuma sai mu rabu. Shi ne yanzu muke wa kanmu faɗa. Na ce ai faɗa ya riga ya ƙare. Faɗa ya ƙare da ni da ku, ba wanda isan ƙarshensa sai kyakkyawan zato. Kyakkyawan zaton wannan yana izala, abin da bai da shi ba, bai da sufaye ba. In baka yarda da sufaye ba, shikenan ka yarda da manzo Allah, eh shikenan tafi abinka. Wannan ina ganin dan izala a kamar ba mai son manzon Allah ba ne, a'a yayi kalmar shahada, ina son manzon Allah, kai ma tafi abinka. In mun mutu duk za a yi mana sallah, za a samu a kabari da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Allah kiyaye mu, kiyaye bayan mu. Akwai wata aya a nan gaba, Allah yana cewa da annabi me yake, me ga ba zan fasara ba sai gobe.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Muhtadin. Innaka, Allah ya ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, na aiko ka amma ba za ka shiri wanda kake so ba. La tahdi man ahbabta. Duk inda ka kai da son mutum Muhammadu ba za ka shirye shi ba. To in Allah ya gaya wa annabi wannan, to kai mai zafin wa'azi kai kuma waye? Walakin Allah ya hadi man yasha'u. Allah ne ke shirye da wanda ya so. Wa huwa a'lam bil muhtadin, kuma Allah shi san shiryayye. Ba wani magana ahli sunna. To wani ya ce maka shi ahli sunna ne, kace wace sunnar? Ta gemu ko da gagge mando? A'a, shi ahli sunna ne, shi sufi ne. Wani sufi? Gemu da dogon carbi da rawani? To ga dai wannan. Allah ne ke gaya wa annabi innaka la tahdi man ahbabta, ba za ka shiri wanda kake so ba, walakin Allah ya hadi man yasha'u. Allah ne ke shirye da wanda ya so.
Kuma wa huwa a'lamu bil muhtadina, shi ya san shirye, kai baka san shirye ba. Ba da gobe mai fasara. Salati ga annabi. Istighfari 10. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana.
Amin.
A wannan karatu duk da ake na kullum, wanda yake da wayar hannu in ya buɗe YouTube ka sa Tijjani Bala Ƙala Rawi, duk karatun da muka yi tun farkon azumi za ga ya fito, kuma ba zai goge ba. Ko yanzu da Allah in wani na da YouTube, yana da data a baya, da Allah buɗe data YouTube ɗinka ka sa Tijjani Bala Ƙala Rawi, kana buɗe za ka duk karatun ya fito, duk wannan wanda muke yi kuma ya zo kenan ba zai goge ba. Da yanzu ma a buɗe da Allah, wani wanda ya buɗe yanda hali sai ya gaya mana. Qul huwa da falaki da nasi. Allah ya tsare mu da kiwonsa, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, imanin mu da addinin mu. Miƙa mana kafin mu yi. Allahu samadu. Wani shehin malami ya ce watakila ko zai zo ya naɗa min rawani. To Allah ba shi gwamna wa ya sa kai addu'a, ina ruwanka? Ya ce zai zo da rawani da alkyabba. To ni rawani da alkyabba, to eh? Ban ji ba. Ya? A hawa ya kama shi kenan kuwa. Wani ma zai, duk wanda ya buɗe zai kama. Kuma duk karatun da muka yi na azumi har ma wani daban duk za a gani. Har magana masallaci ma da na yi ritaya na yi murabus ina nan a ciki, da ka buɗe ma za a gan shi. Da yi lafi da falaki da nasi. Allah ya kiyaye da kiwonsa, Allah ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu da addininmu. Wannan dare Allah ya sa mana cikin wani Allah ke wa gafara. Mun shiga yau na 20 da nawa? Na? Da nawa? Na kasa gani. Na? Gobe za ta yi da 5 ko? Allah ya sa mu cikin waɗanda Allah yake wa gafara. Za mu yi rufe karatu ran Laraba in Allah ya yarda, in Allah ya so, albarka annabi Muhammad. Abin da muka faɗa Allah ya sa mu yi aiki da abin. Kuskure da muka yi Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Allah ka sa mu cikin yantattun bayinka, Allah ka gafarta mana dan albarka annabi Muhammad. Makaranta Fatiha. Makarantawa waɗanda suke taimaka mana gurin shirye-shiryen karatun nan, musu Fatiha, Allah ya saka musu da alkhairi. Masu gyara laspika, lantarki, kwaikwaye, gyaran gurin zama, naɗe tabarmi in an tashi da shimfiɗawa, Allah ya faranta musu, Allah ya biya musu buƙata. Wanda iyayen suka rasu Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama cikin kabarin iyayensu, Allah ya sa aljanna makoma don albarka annabi. Makaranta musu Fatiha. Wani ya zo yana cewa wai wane ne halifata? Na ce a'a, ni ma mahaifina almajiri ne, ba shehi ba ne ko wani gwani ko wani kaza. Albarkacinsa ne muka samu karatun. Albarkar mahaifin wannan malamin da yake rufe mana da addu'a gashi nan a zaune, Malam Tijjani Ahmad Muqaddami. Albarkar shi kakan Malam Umar Sani Fagge wanda ya samun wannan suna, kuma ran da aka haife ni ran Juma'a ya yi min suna, kuma ya ce in Allah da zan zama almajirin da zai amfanar da jama'a. Da shi da mahaifin Sa'idu Dattijo Adhama, to tare suka yi min suna, da ainihin mahaifin Malam Muhammad Abdurabbihi, Allah ji kansa, na Koki, Muhammad Abdurabbihi Khalifa, da Tijjani Sha Rubutu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu don albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To ni ba da wani halifa gaskiya, yara na karatu suke yi, ba zan tsindima su a cikin irin wannan rigingimu ba. Su je su yi karatu, su ɗauki biro, su je su yi aiki, su nemi abinci. Amma cikinsu wanda Allah ya kaddara zai dan buɗe aji ɗaya, aji biyu, ga makarantar mahaifina, ga ta mahaifiyata, daga nan kuma in yayi tazarce, Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa masa albarka, Allah ya tsare shi, ya kare shi, ya kiyaye shi dan albarka Annabi. Wanda ya ga a cikinsu yana da sha'awa, wallahi alhamdu, sai mu masa addu'a. Ku karanta Fatiha akan waɗannan yara nawa, in akwai wanda ya dace, Allah ya mar albarka dan albarka Annabi Muhammad. Makaranta Fatiha. Ihdina siratal mustaqima. Ina roƙa wa iyayena kulhuwa guda uku, ‘ya'yana da Allah ya musu rasuwa, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Na bi ga Malam Tijjani, Malam Abdul Muqaddami, sai mana addu'a. Ina an bashi? To, bismillah. Malam Usman.
Istighfari goma goma.
Su nawa ne? Su biyar ko? Ok, to bari in baka naira 20,000. To, 20,000 sai ko to.
Salati goma goma ga Annabi.
اللهم صل على وصحابه وأنصاره وأشياعه ومحبيه.
لا نهاية لها ولا نهاية لكمالك ولا كمالك. Salatul Fatiha uku uku.
Amin.
Salati goma, Salatul Fati ɗaya, hadiya ga manzon sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Salatul Fati ta biyu, hadiya ga Maulanmu Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Salatul Fati ɗaya hadiya ga sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Yan uwana, hikimar zuwa makaranta, mutum ya ji abin da aka faɗa, ya riƙe abin da zai masa amfani a rayuwarsa har zuwa kuma su ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya saka wa malam da alheri. Malam ya yi magana abubuwa guda uku muhimmai da ɗan adam, musamman musulmi. Farko malam ya fara magana akan muhimmancin yi wa yin addu'a ga mahaifa. Shin yanzu yan uwa, idan an ce ka yi addu'a ga magabata, su wa gaba da addu'a? Mahaifa ka gaba da addu'a. Sannan ga addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jumla gaba ɗaya addu'a. Allah Tabaraka wa ta'ala, yanzu malam ya gaya mana, Allah ta'ala ya gaya wa duniya baki ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qul rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allah ya fito nan, magabatan ka addu'a, a cikin addu'a sai ka hikima, ka yi wa mahaifanka addu'a da suka rene ka kana ƙarami. Yanzu idan mutum bai haihu ba, misali, a gidansa an yi haihuwa, ɗan jinjiri in ya fara zama, bai fara da sai, in an aje wuta ba zai kai ba. Zai gane tsakanin wuta da sai misali. To zai je da kan wutar nan, idan wata za ta shiga ma, wata zai kama. Idan yaro ya kuka, yana kuka, uba zai san mai sami yaro, amma uwa ta san mai sami. In cikin nake ciwo ta sani. In In kansa yake ciwo ta sani, in wa yake ji ta sani. Sai Allah ta rage ya addu'a ga mahaifa, sai wani haƙƙin uwa daban. Wa kana hamluhu wa fisaluhu fi amaini. Ɗaukar ciki da renon ciki da haifar ciki da renon da ya zama yanzu ba ta yin abu na duniya shekara 2 za a yi uwa tana ba da shi. Ya ba waje, ya ba haya, ya ji wa komai ya gyara. Ya Allah ba nuna ga haƙƙin uwa da kawai haƙƙin uba a kai. Sai mara muhimmancin yin addu'a gare su. Yawanci falalar karanta suratul Ikhlas kafa uku. Suratul Ikhlas, Manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, yanzu ɗayanku in ya je gida an gama komai zai kwanta, ba zai yi hatuwar Alƙur'ani ba? Suka ce, ya Rasulullahi, ya mutum ya gama hidimarsa ya je zai kwanta bacci ya karanta Alƙur'ani? Ya ce, a ƙadir ahadukum an yaqra'a suratul Ikhlas salasa marratin? Ɗayanku ya kasa karanta kul huwallahu kafa uku? Ya ce, wallahi zan yi, ya Rasulullahi. Ya ce, wallahi innaha la ta'dilu sulusal Qur'an. Ya ce, kul huwallahu dai tak, Bismillahir rahmanir rahim, kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Za ta auna maka hizifi 20 a babin farla. Ka karanta uku, ka yi hatama ta Alƙur'ani a ruwan farla, da idan su abu gaba maka. In sai ka zo za su kare ka, suna gaba ka kare ka, tsakanin da Allah babu hijabi. Ce ka da wani ya mana, shi ma Allah ya masa. Shehu malami Mallam Alhawa ya gaya wa manya cewa mamaci yana sauraron addu'ar abin da ya bari a bayansa shekara 70. In yana gani zai masa addu'ar ce yadda wani ke mu, Allah shi ma ya masa. In baya yi, yadda wani yake bayana, shi ma Allah ke masa bayansa. Sannan malam ya gaya mana girman sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne musulma, su ne ulu azam na mutane. Ulu azam wancan na annaba da manzanni, amma ulu azam na mutane sahabban Annabi su ne farko. Daga su babu wani sama sai ma'aika da annabawa. To abin da ya biyo bayan sahabbai wajibi ne mu girmama su, mu san matsayinsu a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba na abin da tsawo ba, ka taɓa kisar abin da ya faru a Baghdad, babban birnin na Afirka. Zaman mulki ne na soja a Baghdad, babban kwamandan mulkin soja, wani amininsa ya ce za shi aikin haji. Sai a gaya masa, sai ce a kira mu wani. A kira masa shi, an ce masa aikin haji ce za a yi haji. To zan sako. Zan ba kuɗi mai yawa, amma ina da buƙata, zan gaya maka buƙatar. Za ka yi? Ya ce a gaya mai, zan yi. Zan ba kuɗi mai yawa. In ka je ka aikin haji, ka je ka ziyarci Manzon sallallahu alaihi wasallam, in ka gaida Annabi, ka ce ba na ƙaunar Sayyidina Abubakar. Za ka faɗa? Ya ce, to ba ni kama sai ka rantse Alƙur'ani. A kawo Alƙur'ani wanda ya yarda ya rantse. Ya je aikin haji, ya tafi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasa faɗa. Yau, gobe, jibi, yana kwance a gida, sai aka tashe shi. Ina saƙon da aka maka? Sai ba ka faɗa ba. Sai ta maruba abu gida, sai ya koma masallaci. Ya nafila raka'a biyu, ya kuma zuwa gida a masallaci sama, ya gaisa Sayyidina Abubakar, ya gaisa Sayyidina Umar, ya fita. Bai faɗa ba. Ya kuma koma gida, har kusa isa. So uku. Ya na uku ne sai zo, da ya je zuwa sai faɗa. Sai fita. Yana zuwa gida, ya kwanta daga tashi shi. Aka ce, ka je ka gaya wa wannan watan da ka koma gida, watan da ka koma, ka gaya masa 16 ga wannan watan zai mutu, ya koma wata jahannama.
Ziyara ya zo gida, ya dawo gida, a jage barka kuma da cewa wani ya dawo. Sai a kira masa shi, a kira ya sako na ya ce na faɗa, ka faɗa ce, amma an ce in gaya maka wannan mutum da ya dawo 16 gare shi, za ka mutu da kuma ka jahannama. Sai ba ce kai ɗin banza, kai ɗin wani ka isa kaza kaza, a jami'ar mishi in ta yi 16 mutu. A yi ta kira shi muka ya sa in zo da yanzu wane ya sa ka fara ya ce shi ɗin banza, shi ɗin wani ya kirta gaya nan magana na gaya wa annabi shi ka gaya masa. Ranar 15 ga watan wannan sai haɗa liyafa, aka ci, aka sha, aka hidima, an ce gobe zan mutu. Yana komawa gida sai na zargi kama shi ta wajen fi duniya. Aka ɗebo kayan sanyi jirgin aka zuba masa, amma ina ake matan gida da yaran gida su hau jikinsa, su tara wa jikinsa ko a yi sarki ina asuba tana yi yana mutuwa. Aka je aka tafi wannan wane wane ya mutu. Ya ce maza ya gaya magana ka gaya masa. To daga wannan ranar a can ƙasar masu wannan yin shiga da zaki sahabbai suka tuba da yawa. To yan ma mu ashe da haƙƙin a sabon annabi. Abin da malaka ya mana wajibi ne mai shi Allah ya gaba da mu san haƙƙin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga Allah Tabaraka wa ta'ala sai manzon Allah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai sahabbansa. In ba mu so su ba, to ba mu ba Allah. Manzon mu sallallahu alaihi wasallam sahabi kalmari duka sahabbaina kamar gishiri ne a cikin miya. Yanzu miya ko mun namanta ko mun kayan da karamata, in ba magi ba gishiri, za ta daɗi? Za ta daɗi ne? To haka addini in ba sabon annabi to ba addini ba ne. Allah ta'ala ya kiyaye mu, saka mana da alheri. Amfanin zuwa da kenan dan mu ji mu amfana. Allah ya mana mafaka, saka mana da alheri.
Bismillah.
Kan magabata.
Amin.
Amin. Salatul Fati. Ajiya ga mahaifan malam, malam na masallaci da hajji, Allah ya salama, Allah ya saka mana alheri. Salatul Fati. Ajiya ga mahaifan Allah ya salama, Allah ya saka mana alheri. Mana Allah ya kai zuriya. Allah Tabaraka wa ta'ala riko da hannu, riko da hannun baya, ya ƙara haske, ya ƙara fahimta a cikin sallallahu alaihi wasallam. Salatul Fati.
Amin.
اللهم صل وسلم على وجعل الله معهم كل الله متكل علينا وعين الله ناظرة إلينا، بحول الله لا يقدر علينا، والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. والله خير حفظا وهو أرحم الراحمين. وقل رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك.
Allah ya mana gafara, Allah ya amsa addu'o'inmu, Allah ya gafarta mana. Wanda Allah yake wa gafara a diraren nan, Allah ya sa muna ciki. Yan uwa da suka aiko mu musu addu'a, Allah ya biya. Wanda suke taimaka a makarantar nan, Allah ya taimaka musu, Allah ya faranta musu. Da kuke zuwa makaranta, Allah ya biya buƙata, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Abubuwan da muke ciki.
Na yi mantuwa, zan tafi wata magana.
Me yake cewa? Na.
Roƙo zan yi, in yan uwana sun yarda, ce eh mun yarda.
Muna da fara farma a wajen malam. A sa mana ranar hatama, rana Asabar. Inda na kai jire, in an ga wata ba ba, in ba ga wata ba, salamu alaikum. An yadda?
Na roƙon alfarma, in Allah ya daren Alhamis da daddare ina Madina. In Allah ya yarda, ranar Alhamis da daddare ina Madina. Shi yasa za mu rufe Laraba, Alhamis da daddare insha Allah sallar isha ina Madina. Albarka Annabi. Allah ya fi mana, Allah ya tsige magabatan mu, Allah ya tara mu gidan rahama dan albarka Annabi Muhammadu. Allah ya faranta mana gaba ɗaya, Allah ya gafarta mana, Allah ya faranta mana, Allah ya raya mana zuri'a, Allah ya sa mu gama lafiya. Bisirril Fatiha. مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. البمر.